Bincike ba shi da kyau. Duk abin da yake cikin asiri, ba shi cikin asiri. Wallahi in ka ce zaka takura ma matanka ko zaka matsa ma matanka, sai shaidan ya harhaɗa abubuwa da ba su da hakika, ya nuna maka gashi sun yi kama da juna, sun yi kama da abin da shi kenan, hankalinka ya tashi, to bukatar su kenan. Yasa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani, ya hana cewa kada mutum ya zo ma matansa a cikin dare, lailan yatakhawwanuhum aw yatlubu atharatihim. Ina ma'ana yatakhawwanuhum? Ka ɓoye tana zaune, ka leko ko ka shigo mata ka gani ko za ka same ta cikin wani hali, ko tana tare da wani, ko tana hira da wani. Manzo Allah ce haram, kakkai wannan. Ko a'a, cikin dare ka labe, shine kai ka fita, lokacin zuwan ka bai kai ba, an san ka fita sai bayan awa 2, kana fita bayan minti 15 kuma ka lalabe, ka sulale, ka zo ka saya kana ji. Manzo Allah ce haramun ne, kar kai wannan. Dan kana son ka ga laifinta, ka ga kuskurenta, ka ga wani abin da ba shi da kyau game da ita. Duk asirin da Allah ya rufe, ka rufa. In ka ce za ka bi da bincike, wallahi ba za ka ji daɗin matarka ba, ko wane ne kai, komin salahanta kuma. Mun gane ku? Shi yasa ba daidai ba ne kana shakkan matanka, ga Alkurani, ki yi rantsuwa baki taba yin kaza ba, ki yi, wallahi tallahi haramun ne wannan duka. Haramun ne wallahi. Akan me za ka yi wannan? Akan me? Rayuwa ba haka take tafiya ba. A lokacin da aka ce hadisatul ifk, kaza kaza ya faru, me manzon Allah ya ce ma Nana Aisha? Ya ce in kin yi laifi ki tuba. Me ya faɗa? In kin yi laifi ki tuba. Da aka zo masu li'ani, aka ce Allah ya san ɗayan ku ya yi laifi, wanda ya laifi ya tuba. Wa ke tsayar da haddi? Ba manzon Allah ba? Amma abin da bai bayyana ba sai ya ce zai takura ya bincika sannan ya tsayar da haddi. A'a, ya ce wanda ya san ya yi laifi ya je tuba. Shari'ar musulunci kenan. Amma matarka don kana shakkanta ta, an bugo waya ta ɗauka, waye ke magana? To ki rantse da alkabu da Alkur'ani, ka ce ta rantse, kai kaza kaza kaza, ka takura, kai abin da shari'a bata baka izini ba. Duk shakka bata kai matsayin yakini ba. Ka auro ta budurwa gidansu, lafiyayya ka same ta. Sa'ad duk shakkar da ta zo, wallahi tallahi bata kai yakini ba, baka isa ka jefe ta da wani abu ba. Mun gane ku? Kana jifanta tana da yancin ta kai ka wurin hisba, ta kai ka kara, sai ta kai ka kara, ka ci mata mutunci, ka ci mata zarafi. Ba al'adan gidanmu ba ne, ba gada ba, ban gada ba, ba haka ake ba gidanmu, dan me zaka jefe ni? So sai shari'a hisba su kai wajen alkali, sai alkali ya ce sai ka kawo shaidu guda huɗu, tun da ka ce ta yi fa ta yi zina. In baka kawo shaidu guda huɗu ba, sai ai ma bulala 80 akan idon kowa. Sa'an nan kuma ka zamo makaryaci kenan, duk shaidan da ka zo kai ba za ka. Ba mun karanta ba, wani ya ce, ya manzo Allah, yanzu mutum ya je ya tarar da wani kan matarsa, sai ya shaurara ya kawo shaidu guda huɗu? A kafin ya je kawo shaida ɗaya ba su gama sun tashi ba. Sai aka ce mishi, ko ka kawo shaidu guda huɗu, ko kuwa a tsayar ma haddi ana kazafi. Abin da ake so, da Allah yana son tona asiri ne, duk wanda ya saba wa Allah sai Allah ya tona asirin shi. Abin da ake cikin duhu sai Allah bari ya zama rana. Abin da ake ɓoye sai Allah ya bayyana. Abin da ake, tun daga Allah ya rufa asiri, so da yawa mutum zai, shaidan zai rinjaye shi, zai saba Allah. Wannan sabon Allah ya sa ya zo yana nadama, yana jin rashin jin daɗi, yana istighfari. Duk wani wannan sabon Allah ɗaya da yayi, da shaidan ya rinjaye shi yayi, sai ya sa ya zo duk wani sabon Allah ma yana guje masa. Yau gobe kwana 40 wata ya zama mai kenan, ya zama cikin manyan waliyan Allah, saboda ya tuba taubatan nasuha, kuma duk wani abin da ba shi da kyau ma baya so. To abin da Allah ke so kenan, sai Allah ya karɓe shi, kai ka ce ba za ka karɓe shi ba. Sa'an nan Allah ya rufa masa asiri, ba a ba da izini a je a yi ta barna ba, amma abin da aka yi bayyane sai shari'a ta tashi ta yi hukunci a kai, amma abin da aka yi ɓoye in Allah zai kama shi zai kama. Mun gane ko? Shi yasa wannan al'ada da ake ciki, da kai shakkan matarka ka ce to ki rantsuwa, da kin shakkan mijinki da ce to kai rantsuwa, wannan duk ba al'ada ba ce ta shari'ar musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duk ba daidai ba ne, ba shari'ar musulunci ba ne. Mun gane ko? Ka auro ta lafiyayya, in baka amince da ita ba za ka auro ta? Shikenan, sai ka ga sai abu ya tabbata. Amma duk wata shakka, innal yaqina la yuzalu bi shakk. Yaqini ba a gusar da yaqini da shakka. Mun gane ko?